Ya tabbata cewar an sahalewa ɗan wasa Aliyu Suleiman na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta FK Stocksund da fagen daga bayan rauni da ya jinya na kusan wata guda ƙwarai da gaske, kamar yadda bayanai suka tabbatar. Kasan sun yi aiki tare da ɗaya daga cikin fitattun masana harkar lafiyar 'yan wasa a wannan ƙasa ta Sweden, wanda tabbas har yanzu suna aiki tare da ɗan wasa Alexander Isak, sabon ɗan wasan gaba na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool a daidai wannan lokaci. Tunda kaga sun samu wannan haɗakar, yanzu wannan likita ya bashi tabbaci ya koma sansanin atisayen ƙungiyar ƙarshen wannan mako. Muna sa ran cewa zai koma fagen daga. Kaga lokacin addu'a wa 'yan wasan baya na jerin kungiyoyi a ƙasar Sweden ya zo ƙwarai da gaske, tunda ɗan takaitaccen raunin da ya samu shine suka samu hutu, yanzu kuma ya dawo. Tabbas bala'i ya dawo, tashin hankali a gare su ya dawo, babu bacci ko na minti guda. Za su shiga cikin tashin hankali sakamakon cewar dama ka sani a kwanakin baya bana idan sa idan zare, sai dai a ɗauko ta kawai inda ya kamata ta shiga ko shakka babu, sakamakon ɗan wasan wannan atisaye na musamman da yake tare da ɗaya daga cikin tsaffin fitattun 'yan wasa a wannan ƙasa ta Sweden tana tasiri ko shakka babu. Amma ka dangana shafin mu na YouTube Kurra TV, a wannan shafi duk wani bayani da kake buƙata kan wannan matashin ɗan wasa za ka same cikin kwanciyar hankali.